Wannan ya ce, assalamu alaikum malam, waɗansu sun ba da hujjar haɗuwar malaman sunna da na bid'a akan wani abu mai mahimmanci, musamman wajen kare tushen addini da karanta farkon suratul Rum.
Wannan duk yana cikin rudu. Akwai wani yaro daga Kano ne izini na cewa yana so ya man tambaya. Kuma na tura shi kai cewa bismillah, sai turo man tambayoyi suna da alaka da wannan, cewa ya zan yi ko me zan ce game da hadisan da malaman sunna suka ruwaito daga yan bid'a. Akwai hadisai a cikin kutubu sitta wanda ruwayar hadisan an samo ta daga yan bid'a. Kin isnadin hadisi akwai yan bid'a. Na farko kenan. Na biyu, ya zan yi da malam wane da ya hulɗa da yan bid'a ko ya nemi ilimi a wurin yan bid'a? To na fahimci rudu ne kawai ya shiga ciki, sai na yi shiru na ƙyale shi, har yanzu ban ce mashi komai ba, kusan sati 2 yanzu. To duk waɗannan abubuwa ɗin rudu ne wanda malamai suke warware waɗannan matsaloli. Kuma ni na san wasu manya su suke turo irin waɗannan yaran ta su yi tambayoyi. Da wani lokaci da kaji muryar mutum kuka tattauna ko kaga rubutun shi, wani lokaci zaka iya fahimtar matakin shi na ilimi. To wanda ya kamata a yi magana da shi ne a yi, to wanda ya kamata a ƙyale shi ne kuma a ƙyale shi. Wani mufti na ƙasar Oman ya aiko min Bin Baz cewa yana so su yi muƙabala. Bin Baz ya karɓa mashi ya hita batun shi. Saboda wannan matsala a fili take, maganganun salaf ke tun daga Alƙur'ani Allah yake kashedi akan zama da waɗanda ba daidai suke ba. Wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakumun nar. Da cewar Allah fala taq'udu ma'ahum hatta yakhudu fi hadithin ghairi. Tuni ayoyin Qur'ani suka hana zama da mabarnata. Hadisai ma da dama sun zo da wannan. Hadisin nan mashahuri kada ya ishe mu, inda annabi ya siffanta misalin mai zama da mutumin kirki, ya ce kamar misalin wanda ke zaune ne da mai sai da turare. Mai sai da turare ko dai ka saye daga wajen shi, ko shi da kanshi ya ɗauka ya baka kyauta ko ya shafa maka, ko kuma ka ji kanshi mai kyau mai daɗi tare da zama da shi. Wannan shine misalin zama da mutumin kirki. Kaga wannan kwaɗaitarwa ne akan zama da shi da za a amfana. Misalin zama da mutumin banza shi kuma daidai yake da misalin zama da mai zuga. Ka je makera inda ake zuga, ko dai ƙone maka riga, ko ka ji wari da ƙauri mara daɗi a wurin shi. Haka wannan misali ne kyakkyawa wurin kwaɗaitar da mutum zama da mutanen kirki da zama da waɗanda ba mutanen kirki ba. Nusus ko daga salaf suna da yawa, kusan ijma'i ne cewa ba za a zauna ɗan bid'a ba. Salaf sun tsoratar da zama ɗan bid'a, wanda jiya cikin huɗuba mun ji Imam Ahmad ya ce kar ka zauna da sahibu kalam ko da yana ba sunna kariya, ko da ɗan bid'a zai ba sunna kariya, kada ka zauna da shi. Amma abin da ya faru a cikin suratul Rum, alif lam mim ghulibatir rum fi adna al-ard wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibu fi bid'i sinin lillahi al-amru min qablu wa min ba'd wa yawma idhin yafrahu al-mu'minun. Ai wannan ba tarayya bace. Wani abu ne ya faru tsakanin kabilu biyu, waccan kabila ma abuciya littafi ce, wayancan kuma maguzawa ne, wanda suka yi nasara kan wannan. Sai musulmi suka so a ce ma'abuta littafi sun yi nasara kan maguzawa. Kan haka ya faru, Allah ya ce mu'mina su yi farin ciki. Kaga wannan daban, ba musharaka bace. Abin da ya faru a nesa da mu'minai, wayannan ma'abuta littafi ne sun fi kusa da mu'minai, wayancan maguzawa ne sun fi nisa da mu'minai. Sai mu'minai suka so a ce Ahlul kitabi ne suka yi rinjaye akan wayancan. Me alaka wannan da zama da su? To amma shi dan bid'a kullun yaye yaye yake yi, lalabe yake cikin duhu. Ba wani malami da ya kafa hujja da wannan aya da cewa a nemi taimakon yan bid'a a zauna da su. Cikin hudubar ta jiya na kawo muku tafsirin Muhammad Salih ibn Uthaymeen game da cewar Allah wa ma kuntu muttakhidhal mudillina abuda. Raddi ne Allah ya yi ga kafirai masu bautar wani Allah, suna tarayya da wani Allah wajen bautar Allah. Allah ya masu raddi, ya nuna masu bai kamata ku bauta masu, domin ma ashhadtuhum khalqa samawati wal ard wala khalqa anfusihim wama kuntu muttakhidhal mudillina abuda. Allah mai sarki ya ce ban shaidar da su halittar sammai ba, ban kuma shaidar da su halittar ƙasai ba, ban ma shaidar da su halittar kansu ba. To wanda a haka ana haɗa shi da Allah, bauta mashi tare da Allah. Sannan Allah ce wa ma kuntu, ban kasance muttakhidal mudillina abuda, ban kasance mai riƙon masu batarwa ba abokan neman taimako, wanda zan nemi taimako wurin su. A wata ƙira'a wanda wajen malamai uku suka karanta wannan ƙira'ar, wa ma kunta muttakhidal mudillina aduda, kamar da Imam Qurtubi ya kawo da Ibn al-Jawzi, ce akwai ƙira'a da wasu makaranta suka karanta wa ma kuntu da wa ma kunta. Bayan Allah magana kan shi sai dawo kan manzon Allah, Yace wa ma kunta, kai manzo Allah baka kasance muttakhidan mudallina aduda, ba kasance mai riƙon masu batar da mutane abokan taimako ba, wato baka neman taimako wurin su. Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce wannan aya ta nuna ba a neman taimakon yan bid'a, amma akwai wasu lokuta da lalura za ta kai ga mutum ya nemi ilimi wurin su, lalura. Sannan akwai sharuɗa, ya zama ɗan bid'a ba mai kira ba ne zuwa ga bid'arsa, sannan ya zama bid'a ba ta kai kafirci ba. To ku dubi waɗanda mutanen Kano suka nemi taimakon su wajen tursa samun gwamnati ta zartar da hukuncin kotu da rataye wanda ya zagi manzon Allah, ya bi da kasu take su. Mu dubi yadda suka haɗu da 'yan bid'a akan gwamnati dole ta bari a yi muƙabala da Abdul Jabbar. Wani 'yan bid'a ya suke, kowa ya san bid'a su ta kai kafirci. Bid'o'in 'yan Tijjaniya kafirci su a fili yake, yasa hay'atu kibarul ulama allajnatu da'ima a Saudiya suka faɗi dalilai rututu da ke tabbatar da kafircin ɗariƙar Tijjaniya. Ka duba fatawa juzi'i na farko na allajnatu da'ima, ka dubi abin suka faɗa game da 'yan Tijjaniya, ka dubi abin suka faɗa game da 'yan Qadiriyya. Kaka je nesa, wayannan malamanmu ne da wannan zamani sun yanke hukunci akan kafircin su. Nan kusa kusa Malam Bakar Gumi ya tabbatar da cewa 'yan ɗariƙa suna zagin manzon Allah a cikin Jauhara. Kalmar askam a cikin Jauhara ya tabbatar da zagin manzon Allah ne. Ta wannan a fili yake ƴan uwa, a fili yake. Kuna ji kuna gani radda aka yi taron cewa lallai gwamnatin Kano, lallai Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya tabbatar da ya zartar da hukuncin kotu na rataye wancan mulhidin da ya zagi manzon Allah. Haka zo aka yi bayanin martaban manzon Allah, manaƙib na manzon Allah, matsayin manzon Allah, ahli suna suka yi, 'yan ɗariƙa suka yi. Ƙarshe wani ɗan ɗariƙa tashi ya ce fa abin nan wanda muka yi fa yanzu nan a nan shi ne fa muke a wajen maulidi, yana ƙalubalanta ahlus sunna, kuma a cikin masallacin ahlus sunna, a masallacin Gwammaja, masallacin Ihya'us Sunna na Gwammaja, a nan yake faɗin wannan magana. Ci abin nan da muke fa yanzu na kare manzon Allah, har muna cewa a kashe wanda ya zage shi. Irin bana wannan shi muke fa a maulidi. Kaga yana nan aka akida ta daram. Akwai tarukan da aka yi sun karanta salatul fatihi cikin tarukan nasu, cikin masallacin ahlus sunna. Ce zo ne kace a nemi taimako akan su dan suratul Rum, suratul Rum tana cewa a nemi taimako irin wa'annan ne. Musulmi da Allah ya ce wa yawma idin yafrahu almu'minu sun yi tarayya ne da wa'ancan. To shi yasa yana cikin bid'a kafa hujja da umumin aya wadda aikin salaf bai gudana akan ta ba. Sai kowa ya sani ruwayar da malaman hadisi suka yi ga yan bid'a ruwaya ce mai kaidi. Ba a ruwaya daga dan bid'a da bid'a ta kai kafirci, ba a ruwaya ga dan bid'a da yake kira zuwa ga bid'arsa, ba a ruwaya ga dan bid'a wanda ke ƙarya. Dan bid'a mai gaskiya wanda baya ƙarya, sannan bid'a kuma ta kai kafirci ba, sannan shi ba mai kira ba ne zuwa ga bid'arsa, irin su ake karɓa. Sannan hanyar malaman hadisi wajen karɓar hadisi sai sun gwama ruwayar ka da sama da mutum 100 kafin su karɓi ruwayar ka. Kaka yi tsammanin kawai mutum zai zo zai ce haddathani qala haddathana qala haddathana shikenan a ce an karɓa. Sai an gwama ruwayar ka da sama da mutum 100 an ga kana muwafaka. To zaka zo ka buɗe irin waɗannan ka'idodi buɗe. Sannan wani za a yi hulɗa da shi ba san dan bid'a ba ne, ta hanyar hulɗa, ta hanyar neman ilimi, ta hanyar tafiya da shi, ta hanyar zama da shi, ta hanyar ruwaya, dan za ta bayyana shi dan bid'a ne. Kaga bai kamata ba, bai halatta ba kai ka zo ka dunkula magana haka a dunkule. Yasa wancan dan uwa na Kano da ya turo mani tambayoyin sai na ƙyale shi, saboda matsalar nan ba wai a ɓoye take ba, ba a dunkule take ba. Matsala ce da malamai sun yi magana kanta ta hanyar tantancewa da faɗaɗa bayani. Mai son gaskiya zai yi bayani, zai bi su ya karanta kuma ya gane. Sannan me yasa manhajin ku na da'awa da ba hakan yake ba, yanzu ne kuka canza? Ai mun san lokacin da ma'an Jafar ke da rai, in za a yi gangami na ahlus sunna, ahlus sunna ne tsabar su, har ƙungiya suka yi a Kano, in ba manta sunan ba, at-ta'awun baina du'at as-salafiyyin. Me yasa aka suka ce haɗin kan masu da'awar salafiyya? Malam Abba Koki shine shugaban wannan ƙungiyar. Sun zo nan Guso, mun taba gaita sunan Guso ƙarƙashin wannan ƙungiyar. Malam Jafar ya zo, Malam Abba Kokin ya zo, da yawan su suka zo a nan garin Gusau, a nan ƙofar Yarima, santan nan tana dan Ashafa, a nan aka yi taron, aka yi wa'azi. Aka dawo nan masallaci da daddare, su Malam Abubakar Rijiyar Lemu, yayan Malam Sani Rijiyar Lemu, ana ya gabatar da lecture live live aka gabatar da abu. Yan gidan rediyo suka zo aka yi shirin duk ƙarƙashin wannan ƙungiya at-ta'awun baina du'ati salafiyyin. Can da suna ta'awuni tsakanin salafawa kawai masu da'awar salafiyya. Dan me yau abun ya canza? Suna ma aka daina jin shi, sai gashi ana ta'awun baina Du'atu sunna wa sufiyya sun riga sun canza ne malam. Dama wani malami na ji Suleiman ibn Mihran yana cewa istalahna ala hubbi dunya fa asbahna la yunkiru ba'duna ala ba'd, ko la ya'muru ba'duna ba'dan wa la yunkiru ba'duna ba'dan wa la yadharuna Allah ta'ala alayhi. Laita shi'ri mata yanzilu al'azab. Haka Suleiman ibn Mihran ko wani ɗaya daga cikin malamai ya faɗa, ya ce wallahi son duniya ya makantar da idanunmu, mun waye gari sashe mu bai ce masashe ga abin da daidai, sashe mu bai ce masashe ga abin da ba daidai ba. Yace na rantse da Allah, Allah ba zai bar mu haka ba. Abin da yake gudu shine sauka azaba. To kai mujamala ce a ce wannan mai da'awar sunna yana da sassabci bai da zahi, wannan kuma zahi gare shi. Shine kawai na gaya muku hira nan da BBC take yi da malamai, wai kusan malaman ku ko na ji da Sina yana cewa wai tun da addinin shi bai hana shi yin mu'amala da wanda ba addinin su ɗaya ba, shi bai ga dalilin da zai ƙi mu'amala da wanda addinin su ɗaya amma sun samu saɓani tsakaninsu. Daga shi yana da abokai 'yan ɗariƙa, har 'yan shi'a ma yana da abokai, yana kuma hulɗa da su. Don girman Allah wannan ba ɓata da'awar salafiya bace, don Allah wannan ba ma ɓata da'awar sunna bace gaba ɗaya. Abin har ya kai ga ka ce 'yan ɗariƙa abokanka kana hulɗa kana mu'amala da su, wani sako kake so ka aika ma mutane tsakaninka da Allah? Amma kuma ya wuce 'yan ɗariƙa har ya kai ga 'yan shi'a, ka ce kana da abokai 'yan shi'a tun da abokanka ne kuma har yanzu kana hulɗa da su. Fassara mana hulɗa da kake da su tsakaninka da Allah, wace irin hulɗa ce? Don wannan ma yaudara ce, cewa hulɗa haka a dunkule cin amana ne, yaudar al'ummar musulmi ce. Sai da sai kake zuwa wajen su, ko aure kake nema wurin su, ko suke nema a wurinka, ko hulɗar da'awa ce kake da su, wace mu'amala ce? Fassara mana ita. Haka na ji Musa Asadu Sunna na Kaduna, shi ma yana bayani akan maulidin na Sokoto. Duk abin da aka yi na shirka da Allah, wallahi bai magana kai ne ba. Duk wuce gona da iri wajen yaban Inyas, cewa Inyas shine limamin sama da ƙasa, Inyas shine limamin Sidratul Muntaha, Inyas shine limamin mutanen farko da na ƙarshe, Inyas shine kaza, Inyas shine kaza. Ba abin da ba su faɗi ba a maulidin Sokoto game da Inyas. Duk bai magana kan wannan ba. Cewar ɗaya rubuce ana kira ne koma bayan Allah, duk bai yi magana kan wannan ba. Wai sai kissar wani muridi ya yi sata, ya saci miliyan 1.500 kin shagon mai gidan shi, ya je airport ko filin jirgin ƙasa ne ko na sama ko na menene, sai mai kuɗin ya ce a bincike shi, aka lalabe shi duk ba kuɗin, ashe shehu ne ya zo ya ɗauke kuɗin. Sai da ya je wajen Inyas, sai Inyas ya ɗaga hilo, sai ɗauko miliyan 1.500 mika mashi, ya ce je ka mayamma wanda ka ɗauka kuɗin wurin shi, mu ba ɓarayi ba ne. Tun da shehu Inyas yana iya ɗauka anshe kuɗi daga muridi, kamata ya mai da su da ya ɗauko su. Sannan sunan muridin menene? Ɓarawo. Ce da mu ba barayi ba ne, gaskiya hudi ka ƙarya ce yi. To sai shi ce mai da kuɗin su ba barayi ba ne. To wannan matsalar kawai ya faɗa, sai cewa wai an hauro ha ta rukuto da mutane da yawa sun ji ciwo, da yawa sun rasu. Yana roƙon da suka ji ciwo Allah warkar da su, wanda kuma suka rasu Allah ya gafarta musu. Sannan ce ƴan uwanmu ƴan Tijjaniya, ƴan uwanmu ƴan Tijjaniya. To ina mutane suna neman su jagula da'awar salafiya, su jagula da'awar sunna, su ɓata ta, su mai da ta baya. Kada kake kafarta yan dariƙa yau ka dawo ci kuma ƴan uwanka, to ƴan uwanka a me? Ƴan uwanka a salatul fatihi, ko ƴan uwanka a jauhara, ko ƴan uwanka a yadda da cewa an ga annabi fili ya kawo dariƙa. To kun ga irin wa'annan abubuwan da wa'annan mutane suke ta yi. Khalifa Ibrahim Inyas a Najeriya ko Khalifa Tijjani ma a Najeriya da ya mutu, ta suka ce Allah ji kanshi, Allah gafarta mashi. Na ga wani posting, an yi posting da sunan shugaba Balalau, yana cewa Allah ya ji kan Ishaqa Rabi'u, Allah ya gafarta mashi, Allah ya sanyaya mashi, Allah ya yalwata kabarin shi. Na ji zahin wannan, na kira wanda ya posting din, ya ce shugaba Balalau yana Saudiya, ya je aikin umra. Nace wannan posting din da kai shi ne da kanka? Yace malam na isa, umarni aka bani. Na ɗauki waya na kira shugaba Balalau akan wannan ta'aziyya ga Khalifar Tijjani ko Ibrahim Inyas a Najeriya ya mutu, kace Allah ji kanshi, Allah ya gafarta mashi, kace kuma Allah ya yalwata kabarin shi. Na kira shi ya ce Allah gafarta malam, ga mun za mu shiga harami, za mu yi sallah. Daga nan ba sake samun shi ba. Na kira shugaban malamai na Izala Dr. Jalo, shi ma na kira shi, ce Allah gafarta malam, ga abin da ji an yi ta'aziyya, wannan daidai ne? Yace wallahi malam, tun muna jami'a ake gaya mana mu dan bi a hankali game da Ishaqa Rabi'u, wakila zai iya dawowa ya gyara, tunda haɗiyan shi ya kai haɗiyan shi biyu ya kai su jami'ar Madina sun yi karatu, kuma shi ba irin ɗan rubuci ba ne. To da Allah ya gyara ko ya mutu kan Tijjaniya? Kaga so ake gaba ɗaya da'awa ma da aka fara ta Izala ma ta canza yanzu. To shi kuma sai mu yi shiru dan wane wane ne, Ko dan wani shugaba ne na ƙasa, ko malami ne na ƙasa, ko shugaba ne, ina ruwa da shugabancin wani? Gaskiya ta fi soyuwa gare mu, wallahi allazi la ilaha ghairu. Shikenan mutane suna neman su canza da'awar sunna, da'awar mata idan ta fara ana neman a canza ta, kuma shikenan sai mu yi shiru. To ba radda, wallahi tallahi za mu zama daidai sai mu dore kan da'awar sunna. Aka nuno wasu kuma ga sunan gidan Isaka Rabi'u sun yi zaman sallah, zaman sallah wallahi irin tawarruk ɗin da aka yi sun yi shi, sun daga hannu ana addu'a. Wanda littafin Ahlus sunna suna cewa dan bid'a da bid'a shi ta kai kafirci ba a masa addu'a, ba a cewa Allah ji kanshi, ba a halarta sallar jana'iza tai kai ko rashin lafiya yayi ba zuwa gare shi. Duk wannan na cikin littafin Ahlus sunna, ba abu ne ba ko sabo ba. Wannan ya fito ya ce yana da abokai yan dariƙa, wannan ya fito ya ce yana da abokai yan shi'a, wannan kuma ya fito ya ce yan dariƙa shi yan uwanmu, wani kuma don daga khalifa dariƙa ne, har alfahari Isaka Rabi'u yake yi sun kai dariƙa ko ina a duniya, har Europe sun kai ɗariƙar Tijjaniya, sun kai ɗariƙar Tijjaniya har ƙasashen Turawa. Yana alfahari da bunƙasuwa da haɓakar ɗariƙa. Kuma wannan wani zai faɗi ya mutu kuma cewa Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta mashi, Allah ya yalwata kabarin shi, Allah ya sanya ya mashi. Haka fa aka yi da sunan izala. Ko shi kenan sai a shiru. Ko su wa'annan yara matasa su da sina su Asadu Sunna su wane ne, shi kenan su zo suna cewa ƴan ɗariƙa na ƴan uwansu ne, kuma shi kenan sai a yi shiru. Kuma har a ce wai wannan majin ɗin da aka yi wai suratul Rum tana goyon bayan shi. Ina jin tsoron Allah, ina ba na ilimi. To wallahi tallahi ƴan uwa, kar ku bari ku koma baya. Mu riƙe wannan sunna da kyau. Duk wanda zai karkace ya karkace. Mu riƙe rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Mu riƙe ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik. Mu ta roƙon Allah ya ba mu sabati. Wallahi ba haka ba sai ka juya kawai. Yanzu wanda suke wannan dan girman Allah tsaye suke daidai, wanda zai ce Allah jikan Khalifa Tijjani a Najeriya ko Khalifa Ibrahim Inyas a Najeriya, ya ce Allah ji kanshi, Allah ya gafarta mashi, Allah ya rasa kabarin shi, Allah sanya ya mashi. Dan girman Allah wani yana kan izala, izala ma tsaya kan ƙungiya, yana kan izala. Mun sa akwai kuskure, mun sa akwai kuskure, wato zai iya kuskure, kowa zai iya kuskure, mun sa akwai wannan. To yanzu tafiya ta yi tafiya, har an samu wani cikin malamanmu na izala yana cewa kiristoci surukan musulmi ne, musulmi surukan kiristoci ne. Yana nuni, yana kira zuwa ga babu laifi in za mu yi taro a masallaci mu kira kirista zo, in za su yi taro Kirsimeti za su taro a coci su kira mu waje. Don shi ya je Vatican, fada Papa Roma, ya ga akwai wani babban masallaci wanda gwamnatin Rum ta baya aka gina a fadar Papa Roma. Masallacin kuma an sauƙaƙa hanyar isa zuwa masallacin, akwai hanyar mota, akwai bus bus, akwai jirgin ƙasa, da duk inda kake a Rum kana samun juma'a a wurin. Ya tabbatar da cewa wannan masallaci in za a yi taron musulunci za a gayyato kiristoci su zo masallacin, in za a yi taron kiristoci a coci a fadar Papa Roma za a kira musulmi ko su je. Yana yabo, yana jinjinawa ga Papa Roma. Ko ƴan uwanmu ne Ahlus sunna, ko sai mu ce shikenan ayi shiru malawai dan a zauna lafiya, ko ayi shiru ka a zage ka, ka a ce kai dan zafi ne. Sai na ba ku a fili suke ƴan uwa, ba mu taba faɗin magana wallahi sai muna da yaƙini kanta. Kuma wallahi tallahi sai ni tuntubi waɗanda suke da alhaki kan wannan magana, na kira su da waya, wannan magana ba daidai bace. Aka karanto ayoyin Qur'ani aka jujjuyar da su. Wa kiristoci Allah ya ce game da su, la tajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladina amanu, la ya ja wannan aya, la tajidanna wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladina amanu ladina qalu inna nasara. Ce kiristoci sun yi kusa da musulmi, kiristoci sun yi kusa da musulmi. Ce malamin sunna wai zai faɗi wannan magana, wanda kuma ya san ƙarya yake wallahi. Wannan aya kiristocin da suka musulunta su Allah ke magana akan su. Daga cikin aya Allah ya ce wa idza sami'u ma unzila ila rasuli tara a'yunahum tafidu min ad-dam' mimma arafu min al-haqq. In sun ji an saukar da ayar Qur'ani ga manzon Allah, za ga idanun suna zubar da hawaye. Kiristoci ne ko musulmi? Amma sai ɗauki duk wannan akan kirista ne. Ya jawo waja'alna fi qulubil ladina tabauhu ra'afatan wa rahmatan, ya ce duk kiristoci ne. Wanda malaman tafsir sun ce waja'alna fi qulubil ladina tabauhu ar-ra'afata war rahma, suka ce wanda suke kan addini ne ba su canza ba. Amma shi sai fasara cewa kiristoci ake nufi. Ya jawo aya wa ibadur rahmanil ladina yamshuna 'ala al-ardi hauna wa idha khatabahum al-jahiluna qalu salama. Yace irin wannan aya akwai kwatankwacinta a cikin Bible. Ya jawo wata aya da turanci da na iya da na karanta muku. Ko da na yi bincike na ɗauko fassara wannan turancin da larabci, abin da aka ce su ɗiyan Allah ma aka ce ɗiyan Allah, Bible haka aka ce ɗiyan Allah, amma sai ya ce bayan Allah. Su ko ba haka suka ce ba. Da na tambaye su masu jin turanci ce Allah fassara ma wannan kalmar, su ce wallahi ɗiyan Allah aka ce. Da na koma na karanto ta da larabci na ga fassara ta ɗiyan Allah, amma shi sai ya juyar da ya ce bayan Allah. To shi kenan malam, wayannan mutane suna neman su juyar da da'awar sunna, kuma shi kenan sai mu yi shiru. Kuma wannan zan zo in tsoka cika wannan matsalar, na yi rubutu kanta, zan kai ma malamin rubutun In ya yadda ya gyara, alhamdulillah. Amma wallahi wanda kake baka tunani sai na tunkara kan wannan matsala. Har da muna tattauna da shugaba yake ce man, malam, ai Qur'ani ya yabi kiristoci. Nace na rantse da Allah ba inda Qur'ani ya yabi kiristoci wallahi. Duk Qur'ani kaf ba inda Allah ya yabi kiristoci. In ka ga yabo waɗanda suka musulunta ne cikin su, amma na rantse da girman Allah babu aya Qur'ani ƙwaya ɗaya daga Fatiha har Nasi inda Allah ya yabi kirista ko ya yabi addinin su, wallahi tallahi babu. Duk inda Allah ya magana to yana ya magana ne akan wanda suka dawo suka musulunta. Da muka buga muka buga sai to bari za mu haɗu da shi malam za a yi magana. To irin wannan yaran duk gasar sun tattaso yanzu. Yau a ce wa ɗan izala ko a ce maza ta izala an kira ɗan Tijjaniya waye zo a yi wa'azi, an kira ɗan Ƙadiriya waye zo ya yi wa'azi. Ina ma a ce gwamnati ta yi haka game da matsalar shari'a, amma a ce masallacin mu da muke koyar da sunna kuma za mu yi invite ɗan ɗariƙa waye zo kuma wai mu haɗu mu yi wa'azi. Ɗan ɗariƙa me zai yi zai gaya mana? Wani wa'azi zai yi? Wani wa'azi zai yi kuma a cikin masallacin Ahlus sunna? Har wani Lawal Garba ne ko Lawal Shu'aibu ko wane ne da ke limanci a Tarayon, wani mai kwaikwayon Malam Jafar wajen wa'azi, ya ce kuma shirye muke, kuma an kun shirya naku mu zo wajen ku. To kuma wannan wani ake so a ba kariya wa a ce wai daidai ne. To wallahi ƴan uwa ku sani tsayawa kan gaskiya wahala gare shi. Da Allah ya ce wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u, wallahi wahala ga hanyar. Wala tattabi'u subul fatafarraqa bikum an sabil. Wala take da sauƙi, zamiya sauƙi gare ta, amma dorewa wahala gare ta. Yasa kullun a cikin dare manzo Allah sallar dare yake roƙon Allah ya tabbatar da shi akan wannan tabarki. Allahumma rabb Jibril wa Mika'il wa Israfil fatir as-samawati wal ard alim al-ghaibi wash shahada anta tahkumu bayna ibadika fi ma kanu fihi yakhtalifu ihdini ihdini. Kullum manzo sai ya faɗi wannan cikin sallar dare. Sabanin da ake yi yana so kullu Allah ya tsaye da shi. Ihdini lima ikhtalafa fihi min al-haqq bi idhnik innaka tahdi man tasha'u ila siratin mustaqim wa anna hadha sirati mustaqim mustaqima. Kullum manzo Allah sai ya roki Allah. Ko me yasa cikin sallah muke ta maimaita ihdinas siratal mustaqim? Saboda abun ne mai wahala. Imam Sa'ad ya ce akwai al-hidaya ila sirat, akwai hidaya fi sirat. Bayan an gwada maka gashi ga hanyar, sai kuma an maka tawfiki ka daure kan hanyar, ka daure cikin hanyar. In ba ka sai mutum ya zame. Shikenan malam muna jin zamiya. Ko ni ɗabi'a ta wallahi malam, duk na ji irin wannan ga wani malami, in wanda na san zai saurare ni ne, wallahi sai na kira shi. Allah gafarta malam, ka ce kaza. Yanzu ku je Rochas, kusan Rochas ya kai ma Izala ziyara a cibiyar Izala a Abuja. Ya tashi Izala Jos kuma ya je su ma kai musu ziyara. Yanzu kuma za a yi maulidin Ibrahim a Sokoto kuma da shi aka yi, da rawani da komi. Kaga abin yana kai yanzu ma so ake hakiro su ma a haɗa kai da su a tafi tare. Kuma abun haushi, abun bakin ciki, duk ziyarar nan na jita ba wanda ya kashi zuwa ga musulunci, ba wanda ya tilasta mashi addinin musulunci, ba wanda ya gaya mashi abin da yake kai ba daidai ba ne. Hasali ma yaban shi aka yi. Abin da kawai na ji shine Malam Sani Yahaya Jingir sai mai da martani a fakaice akan kariyar da yake bayan almajiranci. Kuma ya faɗi ya ce duk abin da kuke na wa'azi ana fasara mana shi muna ji. Kaga ya nuna akwai wani makirci bibiya ko yake yi. Kaga mutanen mu sun karɓe shi, mutanen su sun karɓe shi. Da sisa ce kuma yake yi ta kira zuwa ga hada kan addinai. Amma na yi mamaki har yanzu ba su gane ba. Allah sa su gane.